Salamu alaikum. Ana tuhumar wasu mutane biyu a Zimbabwe da laifukan fasakaurin dabbobi bayan karɓar dala 50,000 daga wani likita ba Amurki wanda ya kashe wani sanannen zaki mai suna Cecil. An buɗe zauren majalisun dokokin ƙasar Burundi tun bayan kammala babban zaɓen ƙasa wanda ake tababa a kai.
Mu mugwi w'abatwa hari Sukuno.
Misalin baƙi 500 ne suka haɗu a birnin Dakar da ke ƙasar Senegal domin yin taro akan addinin Musulunci da zaman lafiya. Ƙasar Nijar da ke fama talauci na fatan za ta dakatar da yanke itatuwa tare da tallata amfani da iskar gas. A ƙarshe, kamfanonin fasaha a Najeriya na da babban kama ofisoshi na aiki a yankin Yaba da ke Lagos. Assalamu alaikum.